Jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Iraki na neman biliyoyin daloli don sake gina biranenta da yaƙi ya ragargaza. To ko gwamnatoci da masu saka jarin da suka taru a Kuwait za su sa hannu aljihu? Mataimakiyar shugaban ƙungiyar agajin Oxfam ta Birtaniya ta yi murabus dangane da yadda Oxfam ɗin ta tunkari abin kunyan nan na yin lalata da ya shahi ma'aikatanta. Ko mazauna wani ƙauye a Saliyo inda aka gano ɗaya daga cikin daimon mafi girma a yankin sun gani a ƙasa bayan an sayar da shi miliyoyin daloli. Iraki ta samu ta kori ƙungiyar IS daga dukkan manyan garuruwa da biranenta. To amma a yanzu tana fuskantar wani sabon ƙalubale, wato sake gina ƙasar da yaƙi ya kacaccala. Kuɗaɗen aikin za su iya kaiwa dala biliyan 90. To ganin cewa babban mai tallafawa Iraƙin, wato Amurka, bata ɗau wani sabon alkawari ba. A yanzu ya rage wa mahalarta wani taro a Kuwait su tara kuɗaɗen. Ga dai Haruna Shehu Mararraba Jos da ƙarin bayani.
Irin barnar da aka samu kenan sakamakon yaƙi tsakanin Iraki da ƙungiyar IS. Iraki dai ta bayyana samun nasara, sai dai ta yi asara da yawa. Bayyana girman barnar abu ne da Iraƙin ta shirya yi a babban taron neman taimakon. Tare da haɗin gwiwar Bankin Duniya, Iraƙin ta tattara bayanai na wuraren da barnar ta shafa. Ta kuma ce gyaran zai ci kuɗi sama da dala biliyan 88.
السؤال أي القطاعات اللي أكثر.
An yi mummunar barna a ɓangaren gidaje. A yau akwai gidaje 138,000 da aka lalata, rabinsu sun lalace gaba ɗaya. Sannan ɓangaren tattalin arziki da kiwon lafiya da ilimi an yi barna sosai.
Iraƙin ta fara sake gina wuraren da yaƙin ya shafa. Hakan kuwa yana ƙarawa gwamnatin ƙasar matsalar kuɗi.
لازم ننتصر اقتصاديا.
Ba kawai taimakon sake gina ƙasar Iraki ke nema ba, har da ma damar farfaɗo da tattalin arzikinta.
اليوم الحكومة وعلى رأسها السيد رئيس الوزراء.
Gwamnati da Prime Minister sun dukufa wajen farfado da tattalin arzikin wanda muke sa ran samu nan da shekaru 10. Iraƙin da muke son gani kenan. Saboda haka za mu shirya sosai.
A cikin kwana 3 a Kuwait, gwamnatin Iraki za ta gabatar da bukatunta, ba kawai na buƙatar taimako don farfadowa daga yaƙi ba, har ma da cewa tana buƙatar kuɗi domin sake gina ƙasar.
To idan kuna son ƙarin bayani akan batun sake gina Iraƙin da ma wasu labaran, sai ku je shahinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Mataimakiyar shugaban ƙungiyar agajin Oxfam ta yi murabus saboda zargin da aka yi wa ƙungiyar na yin ruwa-ruwa game da badakalar lalata da wasu ma'aikatan ƙungiyar suka yi. Hakan ya zo ne bayan da jami'an Oxfam ɗin suka gana da ministocin gwamnatin Birtaniya a ƙoƙarin ganin an ci gaba da ba ƙungiyar kuɗaɗe. Zargin badakalar ya kuma shahi ayyukan ƙungiyar a ƙasar Chadi. Ga dai rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Da farko dai Haiti, yanzu kuma a Chadi ne, ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi talauci a duniya, aka samu zargin cewa ma'aikatan ƙungiyar Oxfam na biyan mata don yin lalata da su. Ƙungiyar agajin ta ce ta kaɗu tare da kuma yin baƙin ciki, to amma ba za ta iya tabbatar da rahoton ba. Shugaban ofishin a can a lokacin, Roland Van Hawa Miren, mutumin da shekaru 5 daga bisani a Haiti ya yi murabus bayan ya amsa yin amfani da karuwai. An kori wasu mutanen huɗu kuma. Yayin da abin kunyar ya ƙaru, sakataren raya ƙasashe ta Birtaniya Penny Mordaunt ta aiki daga kwaran gargaɗi ga dukkanin ƙungiyoyin bayar da agaji na Birtaniya da ke karɓar kuɗin jama'a da cewa za su rasa kuɗin idan ba su nuna wani ingantaccen tsari na kariya ba.
Na faɗa cewar ban damu kana da wani tsarin layin tarhon kwarmata bayanai ba, ban damu ba idan kana da wasu kyawawan tsare-tsaren kariya. Idan babu da'a a tsakanin manyan shugabannin ƙungiya, to ba za mu iya yin ƙawance da ita ba.
BBC ta nemi yin hira da Oxfam, to amma ta ki amincewa da buƙatar. To amma a cikin wata sanarwa da kwamitin amintattu na ƙungiyar ya fitar, an bayyana wasu jerin sauye-sauye, ƙarfafa tantancewa wajen ɗaukar ma'aikata, da samar da layin tarho don kwarmata bayanai daga waje, da samar da matakan kariya da suka wajaba ga horaswa. Akwai ƙarin fallasa game da sauran ƙungiyoyin agajin ma. Rahotanni sun ce ƙungiyar bayar da agaji ta Kiristoci ta Christian Aid da ta ceton yara Save the Children da ta Red Cross a nan Birtaniya duk sun binciki ma'aikatansu game da zargin lalata. Wasu da suka san ɓangaren ba su yi mamaki ba.
Ya kamata mutane su fahimci cewa aikin agaji a yanayin rikici aiki ne na musamman. Yana ceton rayuka, yana taimakon jama'ar da ke da rauni matuƙa. To amma ƙungiyoyin agaji na buƙatar su ƙara tashi tsaye domin tabbatar da cewa mutanen ƙwarai ne ke shiga cikin waɗannan yankuna. A sa musu idanu, sannan a ji ta bakin waɗannan mutane waɗanda suke da rauni ƙwarai su ma idan irin haka ta faru.
A halin yanzu dai gwamnati na neman kowace ƙungiyar agaji da ke karɓar kuɗin gwamnati da ta bayyana dukkanin wasu bayanan lalata da suka shafi ma'aikatansu a baya. Wani abin kunyar da ya shafi ƙungiya ɗaya a halin yanzu yana yin barazanar game ɗaukacin ƙungiyoyin.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. A Afirka ta Kudu, manyan jami'an jam'iyyar ANC mai mulki sun yi taro na awoyi da dama domin cimma matsaya akan makomar shugaba Jacob Zuma. Mutane da yawa sun sa rai akan cewa jami'an za su buƙaci Mr. Zuma ya yi murabus. To sai dai masu aiko da rahotanni sun ce mai yiwa Zuma, wanda ke fuskantar zarge-zargen cin hanci, ya ƙi sauka daga mulkin. Wasu mutane fiye da 1,000 da ake zargin 'yan Boko Haram ne sun bayyana yau a gaban kotu a Najeriya. An kafa kotun farar hula ce a wata cibiyar soja da ke Kainji a jihar Niger. An yi matakin farko na shari'a a watan Oktoba, inda aka samu mutane 45 da laifi, sannan aka saki wasu fiye da 400 saboda rashin cikakkiyar shaida. An yankewa wani tsohon kakakin 'yan tawayen Sudan ta Kudu hukuncin kisa saboda cin amana. James Gatdet Dak ya yi aiki a ƙarƙashin madugun tawaye Riek Machar. Mr. Dak ya samu mafaka a Kenya, to amma Kenya ta miƙa shi ga Sudan ta Kudu saboda ya goyi bayan korar wani babban jami'in kiyaye zaman lahiyarta wanda aka zarga da ƙin kare fararen hula. To za a iya cewa gaba ta kai Ellen Johnson Sirleaf, tsohon shugaban Liberia. A kwanan nan ta sauka daga mulki, to amma kuma sai gashi a yau ta sami kyautar Mo Ibrahim ta dala miliyan 5 wadda ake ba tsahin shugabannin da suka yi shugabanci na gari. To sai da wasu sun soki ba ta kyautar saboda zarge-zargen cin hanci da rashawar da suka da baibaye mulkin nata. A hirarsa da BBC, Mo Ibrahim ɗin ya bayyana dalilan da ya sa suka ba Ellen Johnson Sirleaf ɗin kyautar.
I'm delighted that we have a woman now among our laureates. That's wonderful.
Na yi farin cikin ganin cewa yanzu an samu mace daga cikin waɗanda suka lashe wannan kyauta. Alƙaluma sun nuna cewa Liberia ta ci gaba sosai. Ƙasar ta taso ne daga wani mawuyacin yanayi. Ta yi fama da mummunan yaƙin basasa da rashin ingantattun ma'aikatan gwamnati. Sannan kar a manta, a 'yan shekarun baya-bayan nan ta yi fama da cutar Ebola.
This terrible epidemic of Ebola.
To a watan Disamban da ya wuce a New York aka sayar da wani babban diamond ɗin da aka gano a Saliyo kan dala miliyan 6.5. Ya kamata a ce rabin kuɗaɗen an yi amfani da su wajen kyautata rayuwar mazauna ƙauyen da aka gano diamond ɗin. To amma kamar yadda za ku gani a wannan rahoton na Aminu Abdulkadir, kusan ba abin da ya sauya.
Bara a Saliyo an samo diamond mafi girma da aka taɓa samu a yankin yammacin Afirka. An same shi ne a kusa da wannan ƙauye na Koyadu.
Ranar da muka samo wannan diamond rana ce babba mai cike da tarihi ga wannan ƙauye. Mun kafa wata ƙungiya, ƙungiyar 'yan rawa a cikin cocinmu har ma a waje. Na ji cewar yana da nauyin karat 709.
Kamar dunkulen hannu?
Eh, ƙwarai kuwa.
Tuni dai an sayar da diamond ɗin na zaman lafiya a wajen wani gwanjo a kan dala miliyan 6.5.
Akwai fatan cewa wata rana za a samu diamond a nan.
Babu wutar lantarki a nan, babu kuma hanya mai kyau, babu asibiti ko da rijiyoyi kan kafe. Faston da ke jagoranta tawagar waɗanda suka gano diamond ɗin ya yi alkawarin kashe nasa rabon a kan al'umma. To amma zai yi ɗin?
Tun lokacin da aka sayar da diamond ɗin, ina ta sauraron ji daga faston.
Kana fata?
Ina da fata ga Allah.
To Aishatu Musa ke ca sai an jima daga London.